Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, ana ganin tayin fan miliyan 70 da ƙarin fan miliyan 10 ka iya jarabta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta siyar da ɗan wasanta Lucas Paqueta. Manchester City ta dawo da ingantaccen tayin ɗan wasan ƙasar Brazil ɗin, wanda tuni ya amince da yarjejeniyar sirri da ƙungiyar ta Manchester City, in ji jaridar Daily Mail Sport. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yaba da ɗan wasa Ahmadu Onana na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, amma duk da haka har yanzu ɗan wasa Safiyan Amrabat shine babban abin da ƙungiyar ta sa a gaba kuma take nema ta siya. Ɗan wasan dai yana jiran tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a hukumance ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina tun a ƙarshen watan Yuni, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Aurelien Tchouameni ba shi da niyyar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sakamakon zawarcin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da wasu ƙungiyoyi da dama ke yi masa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɗauki Tchouameni a matsayin babban ɗan wasa kuma wanda ba za ta sayar da shi ba, in ji ɗan jarida David Ornstein. An bayyana cewa ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta sanya a gaba domin ɗauka a matsayin wanda zai mai mata gurbin ɗan wasa Lucas Paqueta, wanda ke shirin kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An bayyana cewa ɗan wasan shine Mohamed Kudus, kuma tuni an fara tattaunawa mai kyau tsakanin ƙungiyar ta West Ham United da ɗan wasan tsakiyar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, yayin da ake ganin kammala komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta zo da tangarɗa, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille domin siyan matashin ɗan wasanta Carlos Baleba. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son rabuwa da ɗan wasanta Kieran Tierney, amma sun fi son su sayar da shi a kan dindindin. Amma za a iya ba da aransa tare da zaɓi domin sayansa a shekara mai zuwa. An bayyana cewa watakila za a iya tattaunawar tafiyarsa a kusa da ranar ƙarshe ta rufe kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan, in ji Locke. Wani labari ya tabbatar da cewa ɗan wasa Leandro Paredes ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma a kan euro miliyan 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. An gama yarjejeniyar. Paredes zai tafi Italiya domin duba lafiyarsa yayin da zai sanya hannu kan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2025 tare da zaɓi har zuwa shekarar 2026. An tabbatar da cewa ɗan wasa Marko Arnautovic na shirin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan akan yarjejeniyar biyan euro miliyan 10. Ɗan wasan ƙasar Austria da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan bayan shekaru 13 da ya bar ƙungiyar a shekarar 2010. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin gabatar da tayi a hukumance akan neman ɗaukar ɗan wasa Joao Cancelo domin cimma yarjejeniyar ɗaukarsa a wannan bazarar. Tayin a hukumance zai kasance ne neman ɗaukar ɗan wasan a matsayin aro tare da zaɓi domin sayansa. Tattaunawar ta shiga matakai masu muhimmanci. City na son siyar da ɗan wasa Cancelo. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez yana son siyan ɗan wasa Cancelo, wanda yake nema tun a watan Janairun da ya gabata. An cimma yarjejeniyar sharɗan sirri da komai a makonnin da suka gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Joao. A nan kuma Nicolo Zaniolo ya naci cewa lallai lallai yana son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta gasar Premier League ta ƙasar Ingila, bayan tayin ƙungiyar a hukumance na neman ɗaukar aransa tare da zaɓi domin sayansa da aka gabatar a makon da ya gabata. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na fatan kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Nicolo Zaniolo nan ba da jimawa ba. An kammala kuma an tabbatar ɗan wasa Nemanja Matic zai zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes a kan kuɗin canza wuri euro miliyan 3 tare da kwantiragi har zuwa yunin shekarar 2026. Bayan amincewar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, Nemanja Matic da danginsa sun ba shi shawarar ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes ɗin. A nan ma dai an tabbatar ɗan wasa Renato Sanches.
Zai zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma a matsayin aro da kuma zaɓi domin sayansa a kan biyan euro miliyan 12 da ƙari. An cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na son ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Armando Broja a matsayin aro tare da zaɓi domin sayansa. Amma ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta hana ɗan wasan tafiya domin ya fafata wasa a ƙungiyar tare da ɗan wasa Nicolo Jackson. An bayyana cewa tabbas ɗan wasa Neymar Junior zai koma ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia akan kwantiragin shekaru 2. Neymar zai rattaba hannu kan yarjejeniyar kwantiragi har zuwa watan Yunin shekarar 2025. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Brazil zai gwajin lafiyarsa a Saudiyan. Neymar zai sanya riga mai lamba 10 a ƙungiyar Al Hilal. An shirya gabatar da shi a ƙarshen mako a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta karɓi kuɗi kusan euro miliyan 100 a matsayin kuɗin cinikin ɗan wasa Neymar Junior.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza daidai Dangi Flyover.
Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.